Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu shiga sashe na biyu akan forex trading course ɗinmu, inda har yanzu muna ɓangaren introduction, wato ainihin bigire, inda muke ƙoƙarin mu tattauna future ko kuma abin da forex trader zai haɗu da shi idan ya shiga forex trading a nan gaba. A wannan ɓangare zai yi bayani ne akan prop firms ko kuma abin da ake kira proprietary trading firms. Inda za mu yi cikakken bayani akan menene proprietary trading firm, ya aka samu asalinsu, kuma ya za ka iya samun kai ma ka mu'amalanci proprietary trading firms, kuma ya zancen mu'amalar proprietary firms suke a cikin addini. Wannan shi ne magana da za a yi akan wannan ɓangaren sashen prop firms ɗin. Ina tunanin zai samu kamar bidiyoyi ɗai-ɗai-ɗai har guda huɗu. Don haka wannan bidiyo 2A shi ne bidiyo na farko. Inda a cikin bidiyon nan za mu yi bayani akan yadda tsoffin kamfanonin prop trading suke aiki. Wato kan ainihin ba wanda muka saba gani a online ba. Na asali wanda su ne suka kawo, suka wanzar, sannan suka yi perfecting ɗin tsarin proprietary trading. A kansu za mu yi jawabi akan wannan bidiyon. Haƙiƙa na farko abin da za mu fara tambaya shine menene prop firm? Yawanci idan kan tambayi mutane menene prop firm, ba zai wuce su faɗa maka cewa wani kamfani ne wanda suke ba ƙwararrun traders miliyoyin kuɗi domin su yi trading ba. Wani su ce maka kuma wani kamfani da za su iya baka dala 100,000 zuwa dala 200,000 bayan ka wuce jarabawa evaluation. To duka wannan bayani akan menene prop firm ya kasance gaskiya ne, amma bai ba da cikakken bayani akan ya tsarin prop firm ɗin yake wanzuwa kuma yake kasancewa ba. To insha Allah za mu fara daga diddigin farko na kan proprietary firm har mu zo matsayin yacce ake mu'amala da su, kuma yacce kai ma za ka iya samun account tare da su. Me kalmar proprietary take nufi? Yawanci idan ka duba dictionary, kalmar proprietary tana nufi da mallaka ko ownership, wato kan ainihin wani ko organization ya kasance ya mallaki wani abu. Abin da ake nufi da proprietary kenan. To don haka idan ka haɗa kalmar proprietary da trading, za ka ga wannan yana nufin kamfani ne wanda a taƙaice yakan yi amfani da kuɗinsa domin ya mu'amalanci financial markets, wato kan ainihin kasuwannin duniya, don nufin samun riba. Shi ne abin da ake kira da proprietary trading firms. Da akwai investment firms wanda muka sani na gargajiya, na irin kamar su Warren Buffett, su Berkshire Capital, da irin firms ɗin da su Prabhas duka suke monitoring. Duka wannan firms ne wanda suna da akwai kuɗinsu su ma 'yan cikin firm ɗin, sannan da akwai kuɗin clients, da akwai kuɗin mutane wanda suka ba su kuɗaɗen nan domin su juya musu wannan kuɗaɗen. To shi proprietary trading firm inda ya bambanta da wa'innan investment firms ɗin shine cewa kuɗin karan kansa ne yake sakawa a kasuwa yake tradewa don nufin samun riba. A dalilin abin da ya sa trade prop firm suka wanzu, idan alal misali za ka ce me yasa trader zai amfani da kuɗin kamfani or something of that sort? Me yasa za a ba shi kuɗi? Me yasa za a kawo shi tunda ya iya trading ya amfani da kuɗin sa ya trading? Magana shine cewa jimillar lokuta wa'inda suka iya ba lallai ne wa'inda suke da kuɗin ba. To da haka proprietary firms yakan nemo ƙwararru wa'inda suka iya trading, sannan a zauna a cikin kamfani a amfani da kuɗin kamfanin a nemi kuɗi a cikin kasuwa. To abin da ya sa aka kafa tsarin proprietary trading firms kenan. Wato kai ainihin kamfani da yake haɗa ƙwarewa da capital domin ya wanzar da riba a kasuwar yau da gobe ta prop firms. To don haka kai ma idan alal misali ka ɗauko hanya kuma ka iya kuma kana neman jari, to wannan hanyar ita ce ake sa ran mutum zai iya samu ya ɗauka, maimakon yake fama da dala 100, 200, ya samu capital ɗin da zai kai dala 200,000, dala miliyan 2, dala miliyan 5 a kan proprietary funded accounts. To haƙiƙa yawanci idan muna son mu fuskanci asalin proprietary trading firms, wato ka ainihin kamfanonin prop trading, sai mun gane ɗan takaitaccen bambanci tsakanin investment da trading. Shi investing, ko in ce zuba jari ko siyan hannun jari, ya ta'allaka ne wajen siyan kadarori Da niyyar riƙe su na tsawon shekaru. Watakan ainihin tsarin su shine cewa suna so su gina arziki ne wanzajje mai tsayi. Wa'insu ma a ɓangaren investing ba ma burin su samu riba ba, a'a, burinsu shine menene? Su kare darajar kuɗinsu daga zagwanyewar farashi kamar irin na inflation, daga zagwanyewar darajar kuɗin. To don haka wannan shine investing kenan. Don haka duka wani kayayyaki da za su iya siya wanda zai sama musu dogon zango na cewa an ci gaba da hada-hada kuma kuɗinsu yana ƙara daraja a hankali a hankali, za su shige shi. Ɓangarorin siyan hannun jari na kamfanoniya daban-daban wanda suke harkar abinci ko wanda suke harkar waya ko wanda suke wata harkar masarufi sukan yi haka. Ko kuma su sayi bonds na gwamnati, wato ka ainihin bashin gwamnati kenan ko treasury bonds wanda gwamnati ce take bayarwa, mutum zai iya siya domin yake samun interest a kai, kuma yana da kwanciyar hankali idan gwamnatin nan ta ci gaba da wanzuwa za ta biya shi a nan gaba. Ko kuma mutum ya shiga ɓangaren real estate na harkar gidaje da filaye kenan. To da akwai duka investment firms wanda investment firm ɗin real estate ne ko kuma na shares ne ko na wani kamfanonuwa. Don haka su wannan long term investors ne. Sukan sai kamfani ne sabida menene? Darajarsa. Sukan shiga kasuwa ne saboda fundamentally da binciken da suka yi ya nuna cewa yana da daraja kuma zai ci gaba da wanzuwa da daraja na tsawon lokaci. To har dai ba wannan information ɗin ko news ɗin ya nuna cewa kasuwan nan yanzu ta ƙare, ta lalace, babu wata daraja za a samu, ba sa kwashe kuɗaɗensu. Su haka tsarin investing suke yi a taƙaice. A ɓangaren trading kuma yawanci ciniki ne na gajeren lokaci saboda mutum yakan so ya samu riba ne ta hanyar motsin farashin kadarar da ya siya. Kana sa ran 'yar albasa za ta ɗan tashi nan da kwana ɗaya, kwana biyu, ka siya, ka siya ne ba domin buƙatar albasa ba, domin menene? Ka ribata da motsin ribar farashin albasar. Wannan trading ne. To don haka a kasuwanmu wacce muka saba shine cewa ɗan kasuwa trader, wato ka ainihin wanda ba investor ba, zai iya riƙe kaya na tsawon daƙiƙa kaɗan har da ya samu ribar ya fita, ko ɗauki mintuna ko awanni ko kwanaki har ma satuttuka, wani sa'in da akwai wanda za su yi wata. To shi yana ƙoƙarin ya samu riba ne ta hanyar motsin farashin kayan da ya siya. Sa? To wannan shine takaitaccen bambanci tsakanin menene investing da trading. To jimillar lokuta kamfanonin proprietary trading firm sukan nemi su hayi ko su horar da traders ne, ba su horar da menene investors ba. Kuma za ka ga kuɗin da investor yake samu a shekara ya bambanta da adadin da trader yake samu a kwanaki. Saboda mu za ka ga a wata ɗaya, wata biyu ko kwana ɗaya, kwana biyu mutum zai ke lissafin nawa ya samu kuɗin shiga. Investor kuma za ka ji an ce a Warren Buffett ya samu 20% riba akan duka investment ɗin da ya yi a wannan shekarar. To amma 20% ɗin mene ne? 20% ɗin dala biliyan 100 ne. Sa? Kai kuma za a iya cewa kai 100%, kai 1000% ko wani abu a cikin shekara ko wata ɗaya, amma za ka ga kai da trading kake mu'amala. Don haka wannan yana da bambanci. Yana da mahimmanci sosai ka gane cewa kai trader ne ko kai investor ne. Kuma ka gane cewa ilimin da ake amfani da shi da mentality da psychology inda ake amfani da shi wajen investing daban, mentality da psychology da trading inda ake amfani da shi wajen trading daban. Amma menene? Kasuwa ce iri ɗaya, kuma za ka iya cewa da akwai inda aka jonu a ilimummukan ake amfani da su. Amma yana da kyau ka fuskanta a daidai lokacin me kake yi, investing kake yi ko trading. Sa, insha Allah. A asalin kamfanonuwa da muka sani na proprietary firms sun kasance suna mu'amalantar kasuwanni kala-kala. Waɗansu sukan so su zaɓi a ɓangaren kasuwa guda ɗaya su yi mu'amala da shi, waɗansu kuma sukan so su haɗa kasuwanni da yawa. Da akwai proprietary firms ɗin da na sani na wani guy inda yake aiki, su ɓangaren stock suke tradewa. Sun fi mai da hankali a nan. Da akwai proprietary firms na commodities. Waɗansu kuma sukan fara ne da guda ɗaya. Kamar idan ka karanta littafin Jim Simons, ina ji ko The Man Who Sold the Market, Asali proprietary, ko kuma in ce firm ɗinsu, ya fara mu'amala ne da forex kafin suka shiga commodity, daga baya sai suka shiga stock market. Idan ka karanta littafin One Good Trade, za ka ga su sun kasance suna mu'amala ne da kasuwar stock. To don haka ya danganta da tsarin proprietary firm. Zai iya kasancewa sun haɗa haɗaka suna trading ɗin abubuwa jimilla, ko kuma ya kasance abu guda ɗaya suke trading. Na haka kasuwar options, stocks, forex, commodities, fixed income assets da cryptocurrency, duka wa'innan kasuwa ne da za ka iya samu proprietary firm ɗin yakan trader, ko kuma ya zaɓi guda ɗaya a inda yake ƙoƙarin ya yi mastering kenan, ya kasance nan kaɗai yake tradewa. A proprietary trading firm sun samo asali ne yayin da electronic trading ya samu ci gaba sosai. Ilimin kwamfuta da ilimin kimiyya ta wannan ɓangaren ya samu ci gaba sosai. A da bankuna su ne suke yi wa clients, wato kan ainihin kwastomominsu, harkar zuba jari. To amma su proprietary firms, kamar yacce na trader, suna amfani da kuɗin kamfani ne kuma su yi aiki domin a samu riba. Sukan kasance suna neman tiredoji wanda suka iya harka, ko kuma su nemo wa'inda za su iya koyarwa, su ba su jari, su kula da su, su tabbata suna aiki akan hanyar da ya dace, sannan a ƙarshe a raba riba. Kuma wannan tsarin sai ya kasance yana ba da riba sosai. A hankali a hankali sai irin wa'innan kamfanonuwan na proprietary firms sai suka haɓaka. A proprietary firms jimillar su sun kasance suna da tsare-tsare daban-daban. Amma proprietary trading firms ɗin da muka sani na online wanda suke harkar evaluation ya bambanta da tsarin tsoffin kamfanin proprietary trading firm. Kada ka ji na ce tsoffin kamfanin proprietary trading firms kai tunanin cewa babu su a zamanin nan a yanzu. A'a, da akwai su. Kuma suna ƙasashen da suke. Wataƙila ba za a rasa wani a Najeriya ba, amma ban bincike ko da akwai a Najeriya, amma ina da yaƙini ba za a rasa proprietary trading firms a Najeriya ba. So da akwai guda ɗaya wanda na taɓa haɗuwa da su a Abuja, su ma a kowane trader da akwai kusan dala 2,000 na kamfani ne suke tradewa a tsakaninsu. To kamfanin proprietary trading firm su tsarin su na farko wanda muka sani shine cewa za ka je ofis ne, kuma a nan yawanci za ka yi aiki, kuma su ba sai ka biya wani kuɗi ba domin ka passing in wata jarabawa kafin a baka hannun jari. Kuma ba za ka zo kamfani ba kawai yanzu yanzu a baka kuɗi ka fara mu'amala da shi. Kuma ba za ka ga sunayensu akan social media ba suna tallace-tallace cewa ku zo, ku zo ku yi aiki da mu. A'a, su madadin haka su ne suke samu su tashi su nemo waɗanda suka iya harka, ko kuma su nemo su koyar da yaran ko ma'aikatan da za su yi musu aiki. Su ne suke saka hannun jari akan ma'aikatar su koyar da su domin su wanzar da aiki a kamfanin nasu. To su proprietary trading firm suna da tsare-tsare guda biyar. Wata kan ainihin proprietary trading firms na masu tsarin ofis ɗin nan, tun daga nan komai ya fara. Mataki na farko shine cewa ɗaukan ma'aikata, da akwai tsarika daban-daban da suke bi na ɗaukan ma'aikata. Insha Allah za mu yi magana nan ba da jimawa ba. Sai tsarin horarwa, sai tsarin ba da jari daga small capital allocation, sai kuma kula da risk, kula da hatsari, risk management, sai kuma menene compensation, wato kai ainihin yacce za a biya ka ladan aikinka. Mataki na farko ba tare da ɓata lokaci ba shine menene? Ɗaukar ma'aikata. A kamfanonin proprietary trading firm sun kasance suna neman mutane masu hankali kuma masu iya bin doka kuma masu nutsuwa. Sabida wa'innan characteristics ɗin jimillar lokuta idan za su haya, mental models characteristics suke nema, wato ka ainihin wani irin tunani da mentality suke haya, ba wai saurin fahimtar ka ba. Don haka wani sa'in za su nemi masu digiri, wani sa'in za su nemi injiniyoyi, ya danganta da kamfanin, wani sa'in za su nemi mathematicians. Kamar tsarin firm ɗin da na faɗa muku na su Jim Simons, asali mathematicians suke haya, daga baya ne aka fara hayan computer scientists da physicists, amma asali a firm ɗin Jim Simons shi kansa mai kamfanin mathematician ne, abokan aikinsa mathematicians ne, duk wanda aka haya ƙwararrun mathematicians ne. Da akwai kuma proprietary firms ɗin da economists suke nema. Da akwai proprietary firms ɗin da menene athletes suke nema da irin sojoji, military veterans. Idan ka karanta littafin One Good Trade, Shi ma shi ne mafi girman littafin da na karanta wanda ya shiga cikin kamfanin proprietary firm. Saboda wanda ya rubuta littafin shi kansa yana da kamfanin proprietary trading firm irin wannan wanda muke bayani, wanda ake kiransa da SMB Capital. To shi ya kasance gaskiya fi jin daɗin hayan 'yan wasanni. So da su ne suke da discipline, su ne suke da wannan ƙwarin zuciyan nan na mu'amalantar jikinsu, na iya aiki da ci gaba da wasa yayin da komai ya ɗau zafi, yayin da aka shiga ruɗani, yayin da aka kusa gama wasa kuma saura awa 1 ko minti 1 a farke wasa ya lalace. To don haka mentality ɗin nan suke approach. Don haka kowane kamfani da akwai irin mutanen da yake nema idan yana so zai haya. So da haka su sun yi imani cewa wannan yacce kanka yake aiki, wato ka irin wannan zuciyar nan naka da tsarin yacce kake tunani, ya fi musu amfani akan wata tsohuwar ƙwarewarka a fannin trading. So da wannan shine mafi girman abin da yake nuna za ka yi nasara a cikin kamfanin su ko akasin haka. To shine takaitaccen bayani. Da akwai wanda kuma menene wannan suke nema? Programmers. Da akwai kamfanin da high frequency trading suke ko kuma kamfanin da ake kiransa quant traders. To sun fi neman masu ilimin kwamfuta, saboda da kwamfuta za a yi amfani wajen trading. Mataki na biyu shine matakin horarwa. Bayan an shigo da ku a cikin kasuwa, abubuwan da za a so a koya wa sabbin 'yan kasuwa shine cewa na farko za a koya musu tsarin market structure. Ya kasuwa take kasancewa, ya kasuwa take wanzuwa, irin kamar inda Albert yake magana market cycle, duka za a yi musu bayani akan wannan. Insha Allah a nan gaba a fannin price action course za mu yi bayani akan wannan. Sannan za a yi musu bayani akan order execution, ya ake shiga kasuwa, ya ake fita daga kasuwa. Za a yi musu bayani akan menene hanyoyin kare kai daga asara, hanyoyin gudanar da menene asara, hanyoyin da mutum zai bi ya rage hatsarin da zai iya saka kansa a kasuwa, wato ka risk management kenan. Sannan sai a zo a yi mashi ilimi akan menene ilimin halayyar ciniki, wato ka ainihin halayyar kansa da halayyar ita kasuwar. Don haka za a zo a ba su ilimi cikakke akan trading psychology. Sannan sai a zo a ba su bayani akan position sizing, a da adadi nawa ya kamata su shiga, a wane lokaci, kuma ya za su rage size ɗin ya mu'amalanci irin setup ɗin da suka samu da kuma wanzuwar probability in wannan trade ɗin da suka ɗauka. Za a koyar da su yacce ake amfani da platform ɗin. Ga 'yan ɓangaren stock ne ko 'yan ɓangaren futures, za su yi amfani da ɓangaren TradeStation ko Ninja Trader. Idan 'yan ɓangaren forex ne, za a koyar da su yacce za su yi amfani da MT5. Idan 'yan kamfanin crypto ne wanda firm ɗinsu ya kasance na mu'amalantar crypto ne, za a sanar da su yacce za su mu'amalanci menene su Bybit da su Binance. To sannan sai a koyar da su professional ethics, ya ake harkar sana'ar, kuma ya mutum zai kasance mai hankali, mai natsuwa, kuma kada ya shigar da abubuwan da a ƙasa ba ta yarda da shi ba, irin kamar inside trading da iya shiru da bakinsa da kare kansa daga shiga mu'amala da 'yan siyasa da sauransu. Duka waɗannan abubuwa ne da ake koyar da su a ciki. To don haka horarwa yakan ɗaukan watanni da yawa, kuma waɗansu kamfanonin, ko in ce jimillar kamfanonin, sukan saka maƙudan kuɗaɗe domin su ga sun traina ma'aikatansu. Kuma a lokaci da dama gaskiya wanda aka horar ɗin nan ba kowa ne yake kasance ya samu profitability a kasuwa ba. Kowa ne wanda aka horar ake da yaƙinin zai iya kasancewa ya iya mu'amalantar kasuwa ya ce zai iya samun riba a yau da gobe ba. Don haka 'yan kaɗan ne daga cikin waɗanda ake horarwa waɗanda suke samu a kamfani ribar da har za su iya mu'amalantar kasuwa su ribatu su ci gaba da mu'amala da ita yau da gobe. Ɓangaren horarwa kenan ko? Da sannan kuma da akwai tsarin gudanarwa kuma da kare kai daga yanayin asara. Don haka shi wannan tsarin na risk management, yayin da mutum ya kasance an horar da shi, kuma da akwai mataki na uku wanda ban yi cikakken bayani a kai ba, amma nan gaba zan nuna maka yacce tsarin yake, shine menene matakin ba da jari, wato ka ainihin small capital allocation. Yayin da mutum ya kasance ya kai wani matsayin iyawa a kasuwa, za a so a ba shi ɗan ƙaramin jari ne. Wani sa'in akan demo account zai fara mu'amala, sai a ba shi ɗan ƙaramin jari The more yake nuna ƙwarewa, sai a samu hanyar da za a ƙara masa jari. A slide na biyar zai yi bayanin akan yacce ake ba da jari da kuma yacce ake ba da ladan aiki. Mataki na huɗu, kula da hatsari. Wannan abu ne mai kyau sosai wanda risk management a kamfanonin nan shine jigon hanyar da yake tabbatar musu da riba a yau da gobe a kasuwa. Don haka suna da risk managers wanda su aikinsu kawai suke duba, suna zarya akan trader su ga wane ne yake shiga hanyar cikin hatsari wanda zai iya dulmiyar da kuɗaɗen kamfani. Don haka har wani sa'in Al Brooks yakan yi magana a cikin littattafansa, yake cewa jimillar lokuta abin da yake saka idan an zo kasuwa za ta miƙe ƙasa ko ta yi ƙasa ko ta yi sama shine cewa da akwai firms ɗin da za a zo a gani cewa kasuwa ta kusa rufewa kuma suna cikin asara tradojinsu haka, don haka za a tilasta musu su rufe wannan asarar. Don haka kowanne ɗan kasuwa da yake aiki a cikin proprietary firm akan koyar da shi akan yacce zai mu'amalanci hatsari da asarar kasuwa. Don haka akan ba su guidelines, akan ba su hanyoyi. Hanya ta farko shine cewa akan ƙayyade musu asarar da za su iya yi a rana. Idan ka yi asarar na a rana, sai dai ka rufe kwamfuta ka tashi ka tafi. Akan ƙayyade musu menene mafi girman kayayyakin da za su siya, wato ainihin maximum position size. Idan a stock ne, hannun jari nawa za ka siya? Idan alal misali a cikin forex ne, lot size nawa za ka siya? Don haka akan ƙayyade musu. Akan ƙayyade musu adadin menene kuɗin da za ka iya bari a kasuwa yayin da menene dare ya waɗa ko yayin da alal misali kasuwa ta rufe. Overnight exposure kenan. Don haka nan idan kana da wata riba kuma tunda za a rufe kasuwa a buɗe da akwai motsin da zai iya faruwa ba a gabanka ba, waɗansu kamfanin za su tilasta maka sai ka rage adadin kaya saboda kar ka saka jarin kamfani a cikin hatsari. Suna da tsarin sector concentration limits, wato ainihin idan kamfanin ɓangaren stock ne, da akwai ɓangarorin irin kamar harkar lafiya, da akwai ɓangarorin technology a harkar hannun jari, da akwai ɓangarorin bankuna, da akwai ɓangarori kala-kala a ɓangaren stock market. To don haka irin firms ɗin nan sukan ƙayyade adadin kuɗaɗensu da za a ke mu'amala a kowane sector na hannun jari. Don haka suna tunanin menene idan ba su zurmuka kuɗinsu a waje guda ɗaya ba, ko da karaya da asara ta zo a kan wannan ɓangaren kasuwar, ba za ta shafi sauran kasuwar ba. Sukan tilasta ma'aikatansu suke mu'amala da stop loss yayin da za su shiga ko su fita daga cikin kasuwa. Ba za ka shiga cikin kasuwa ba sai ka tabbatar a ina asarar ka take kuma asarar nawa za ka yi a cikin kasuwa. To don haka abin da ya sa na fara bayani akan prop firms da tsofin prop firms da yacce suke, su ne suke nuna discipline da ƙwarewa da tsarin da ya kamata kowane trader ya mu'amalanci kasuwa. Ya kamata a ce kowa ya karanta yacce proprietary trading firms suke mu'amalantar kasuwa, saboda wannan shine zai saka kai ma ka kasance kana trading professionally. Wannan shine zai nuna maka wane tsare-tsare ya kamata ka koya domin kai ma kake mu'amala da proprietary trading firms. So jimillar mu retail traders wanda muke mu'amala da kasuwa, mukan shiga kasuwa ne kai tsaye, ba banki muka je ba, ba ɓangaren likitanci ba ne ba za mu je mu'amalanta mu san yacce ake yi. Kowa idan ka ga ya shigo cikin wani fanni kai tsaye, irin nurses ko irin chemist ɗin da muke zuwa a je a yi wa yaro allura a mazaune ƙafar ta kumbura ko ta shanye, yawanci ana samun akasi ne saboda mutum ya shiga fannin ba tare da cikakken sani ba. To don haka tunda wannan fannin tana da menene 'yanci sosai, kowa zai iya shiga, ya kamata mu duba ga ƙwararru, wato kan ainihin tsoffin proprietary trading firms, domin mu koyi yacce suke mu'amala. Su sun kasance proprietary trading firms ba sa damuwa akan cewa nawa trader yake samu a cikin kasuwa. So idan aka samu trader ya samu naira miliyan 10 a yau kuma gobe zai asarar naira miliyan 20, wannan ba shi da amfani a kasuwa. Consistency suke so. Mutum ya kasance a tsari kuma ya tabbata akan riba komai ƙanƙantarta. Dan kullum naira 20,000 20 mutum zai ke samu ya fiye musu akan wanda zai shiga cacar ya samu naira miliyan 10 yau, gobe ya yi asarar dala miliyan 20. To mataki na biyar shine menene ladan aiki ko albashi. Wato ka ainihin ya suke compensation. Proprietary trading firms, kowane proprietary trading firms yana da tsarin yacce yake biyan tiredojin da suke masa aiki. Amma tsarukan da aka sani da kuma ni na sani akan binciken da na yi shine cewa da akwai wanda ake musu albashi tare da bonus. To anan zan yi bayani akan slide na uku kenan ko? Ya ake capital allocation, ya ake ba da jari.
Yayin da mutum ya fara kasancewa profitable, yawanci kamfanonuwa ba sa bashi, ba a raban riba tare da shi, tunda shi sabon trader ne. Idan ya kasance ci da shansa na yau da gobe ya ta'allaka a kan riban da ya iya samu a kamfani, akan account ɗin da ya bashi ko akan asusun da aka bashi, zai iya saka emotion ɗinsa a kasuwa domin ya ga ya samu kuɗin da zai ci a ƙarshen wata. To don haka a farko farkon mu'amalarsa da kasuwa za su yanke masa wani adadin albashi ne kaɗai da za su ke bashi. Sannan daidai irin aikin da ya daidai gwargwado sai a ɗan ƙara masa ɗan ihsani a kai. Idan kuma ka fara kai wani matsayi ka iya sosai, sai a koma matsayin rabin inda za a ce ana menene, raba riba, ana profit sharing. Ko ka ɗauki 50%, kaso 50 a rabin kuɗin da ka samu na riba, ko ka ba su rabin kuɗin, kamfani ya samu rabi ko sauran haka. Waƴansu kuma akan biya su ne based on the performance, ya kan ainihin daidai gwargwado da ƙwazon da suka yi kamfani za su duba sai a biya su. Yayin da mutum ya kai wani matsayi kuma a kamfanin, wato ka ainihin ya kai matsayin ana raba riba da shi, ya kai matsayin ana ba shi bonus da sauran abubuwa, ana masa ihsani, kuma ya kai wani matsayi sosai ya ƙware, account ɗinsa yana da girma, sai a kai shi matsayin ya kasance shi ma yana da hannun jari a kamfani. Sai a ba shi wani adadin hannun jari a kamfani, ya kasance shi ma idan kamfanin in jimilla ta samu riba, to shi ma ya samu riba, idan asara ya asara, saboda a lokacin shi ma ya gane kasuwa kuma ya kasance babba daga ciki. To haka capital allocation, haka ake ba da jari a kamfanin, kuma wannan hanyar suke bi domin su ba da ladan aiki. Ba kamar kamfanonin kasuwanci na zamani ba, wato kayan online trading platforms, wanda sai an karɓi kuɗinka ka yi evaluation domin ka samu a baka kuɗin da za ka yi cinikayya. Su kuma wannan kamfanin maimakon su yi haka, neman ka suke ido rufe, su zuba jari a kanka, kuma sannan nasararka ta su ci. A horarwa ko kuma koyar da ma'aikata irin wannan kamfanonin ya kasance yana da tsada. To sai isa wani sa'in za ka ga kamfanonin za su yi da akwai shekarun ko watannin da za a yi ka ga break even ake samu, wato ka ainihin babu riba ko asara. Sabida kuɗin da ake biya wajen horarwa yakan shiga asusun kamfanin sosai. Misali, idan aka samu mutane guda 100 wanda ake ƙoƙarin a horar, ka gane a kowanne daga cikinsu fa sai an sama masa inda zai zauna a ofis, an sama masa kwamfuta, na'urar da zai aiki, sannan an masa registering in market data. Ɓangaren irin futures, chart ɗin ma da za ka samu a kan kwamfutar ka sai ka biya kafin a turo maka shi ta kan wannan server ɗin. Wanda ina tunanin kamar duk wata ɗaya $20, ya danganta da kasuwar. Sannan software ɗin ma sai ka yi registering. Wannan kamfani ne duk yake ɗauke wannan nauyin. Malaman da za su yi aiki, salaries ɗin da za a ba ku, a support ɗin da za a ba ku. Da akwai kamfanonin da suna da psychologist a cikin gida, suna da psychologist wanda ya san ilimin halayyar ɗan adam, wanda idan ka samu matsala tsakaninka da mu'amala da kasuwa za ka zo ka zauna da shi ya sama maka mafita, ya tattauna da kai. Da haka 'yan gata ne gaskiya. Da akwai kuma menene, kamar magana da na yi, risk managers wanda za su ke bibiya su tabbata ba a shiga asara a yau da gobe. Wato duka wannan kuɗin da suke saka da duka wannan tagomashin kuma ya kasance ko da sun kawo ku sun horar da ku, ba kowa ne zai iya kasancewa ya samu hanyar da zai samu riba ba, kuma ba kowa ne zai iya samun a tabbatattuwar dabarar ciniki mai ɗorewa ba, wato ka ainihin consistent trading edge. Waƴansu za su bar kamfanin kafin su kai wannan matsayin, waƴansu kuma za su yi nasara. To ƙalilan inda suka yi nasara su ne suke samawa kamfani kuɗi har da zai maye musu asararsu ya ba su riba. To don haka su kamfanonin nan sukan mai da hankali sosai matuƙa gaya ne akan abubuwa guda biyu, wato ka ainihin discipline ɗinka, jajircewarka da kuma menene, mu'amalantar ƙa'idodi da hanyoyin da aka saka maka na kare kai daga asara da hatsarin kasuwa, wanda ake nufi da risk management. A taƙaice kamfanonin prop firms, a bayanin da muka yi, sun kasance menene, suna da jimillar tarayya inda suke tarayya, amma ka gane da akwai daban-daban iri-iri. Da akwai wanda da kwamfutoci da AI da abubuwa suke amfani. Da akwai ɓangaren economics, quant traders, da akwai wanda mathematics suke amfani da shi da statistical analysis, da akwai wanda 'yan technical analysis ne, da akwai wanda fundamentals ne, da akwai kamfanonin proprietary trading firms da yawa. Amma shawarin da zan baka idan kana so ka san yacce profitable traders kuma professional, profitable, consistent traders suke mu'amala a kasuwa.
Da akwai littafin One Good Trades, ka je ka karanta shi, shi ne ya buɗe min ido, ya wayar da ni, kuma yana cikin inda na samu bayanan da na ƙirƙiri wannan bidiyon a kai. Inda suka yi tarayya akan mu'amalarsu shine cewa menene jimillar lokuta da kuɗin kamfani suke amfani. Yawanci CEO da shi da abokanansa da muƙarrabansa yawanci su ne masu kuɗin kamfanin. Mai SMB Capital kuɗinsa ne aka investing a kamfanin. Suna zuba maƙudan kuɗaɗe da mai da hankali sosai wajen samo traders da wanda za su kai za su yi horo a kansu, wanda har ta kai matsayi a Wall Street satan trader ake da sauran abubuwa. Idan ka karanta littafin yana da nishaɗi sosai. Sukan kiyaye hanyoyin gudanar da asara, wato ga ainihin risk management. Sukan buɗe ofisoshi wanda ka ce bankuna ne na wajen aiki na ƙwararru. Suna yin amfani da fasaha sosai na zamani, kwamfuta da AI da dukkan wani abu wanda zai iya ba su edge, wanda zai iya ba su damar samun riba a cikin kasuwa. Suna ba da lada ga trader ɗin wanda suka horar kuma ya samu tabbatacciyar hanyar samun riba. Ba sa son a mu'amalantar kasuwa inda mutum zai ke samun riba na ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ya kasance baya iya samun wanzuwar riba. Da haka su a wajensu wannan hanya ce da take sama musu kuɗi, kuma hanya ce da yake da sana'a ce a wajensu. Don haka sun fi tunaninta a matsayin sana'a ta dogon zango, ba hanyar da mutum zai samu kuɗin dare ɗaya ba. Sai isa yawanci sun fi ba da kuɗi ga tiredodin da suka nuna cewa suna da tabbatuwar tsarin samun kuɗi kuma suna da tabbatuwar iya bin ƙa'idojin da aka saka musu na kare kuɗin kamfani daga shiga cikin halaka. Don haka na yi wannan bidiyon ne domin ya kasance shine gabatarwa akan introduction akan tsarin proprietary trading firms, kuma ya nuna maka yacce kamfanoni professional ƙwararru na wannan duniyar suke mu'amalantar kasuwa. Don haka idan wannan su ne aikinsu kuma ga hanyoyin da suke bi domin su wanzar da aikinsu, bai kamata kai kuma ka sa'a ba ka shiga cikin wannan duniyar kana tunanin ka samu kuɗin dare ɗaya. Bai kamata ka shiga ba baka tunanin yacce za ka samu consistency da discipline da natsuwa da haƙuri da juriya da jajircewa ba. Da haka duniyar trading ta canza, wanda ba lallai sai ka je dandalin proprietary trading firm sun haye ka ba, da akwai inda za ka iya samun hannun jari a online. Insha Allah a nan gaba a bidiyoyi na biyu da na uku da na huɗu za mu cikakken bayani akan wa'innan duniyoyi. Abin da muka tattauna a taƙaice, mun bayani akan proprietary trading firms, mun bayani akan tsoffin proprietary trading firms da yacce suke aiki, mun bayani akan yacce suke tsarin horarwarsu da kulawarsu, mun bayani akan yacce suke ba da jari da yacce kuma ake raba ladar aiki, ko mun bayani akan menene tsadar horarwa da yacce suke aiwatar da ma'aikatansu. To a nan ina tunanin muka kawo ƙarshen wannan bidiyon na yadda tsofaffin kamfanonin trading firms suke aiki. Idan kana neman ƙarin bayani akan wannan fanni, ina baka shawara ka je ka nemi littafin One Good Trades na kamfanin SMB Capital, inda mai kamfanin proprietary trading firm ne ya ba da cikakken bayani akan yadda aka kafa kamfanin da ma'aikatansa da yadda suke gudanar da aiki. A nan za mu kawo ƙarshe. Bisalam.